Jama'a, barkarku da yau. Ga takaitattun labarai daga kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu. Gwamnatin jihar Sokoto tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya ta fara rabon buhuhunan abinci sama da 129,000 ga mazauna jihar sakamakon halin kunci da ake fama da shi na cire tallafin man fetur. A lokacin da yake jawabi a wajen taron rabon kayan abincin na jiha, Ambasada Abubakar Shehu, wanda shine shugaban kwamitin rabon, ya jaddada ƙudurin gwamnati na sassauta tasirin cire tallafin man fetur. Ya ce sama da buhuhunan shinkafa 57,000, buhuhunan masara 46,000 da buhuhunan gero 26,000 ne ake sa ran rabawa a tsakanin dukkanin ƙananan hukumomin jihar 23. Shugaban ya ƙara da cewa an raba kayan abincin ga shugabannin ƙananan hukumomi daban-daban, kuma ana ci gaba da raba kayan abincin ne a dukkan matakan ƙananan hukumomin.
Mutumin da aka ce mutumin Sokoto, mutanen Sokoto, domin gwamna gwamnan Sokoto ne, ba gwamnan jam'iyya ɗaya ba ce ko jam'iyya biyu. Saboda haka ya alƙawari duk wani wanda ɗan Sokoto da ke haƙi kuma wanda ke da buƙata, za a bashi wannan tallafi da abincin da takin da komi. Saboda haka a ƙananan hukumomi ma kowa ya tafi zai samu.
Kayayyakin abinci da gwamnatin za ta raba za a bayar ne ga dukkan 'yan asalin jihar ne ba tare da nuna bambancin kan siyasa ba, kamar yadda gwamnan ya umarta. Ga wasu daga cikin zantawar da Halliru Shehu Tambuwal ya yi da waɗansu shugabanni a garin ƙaramar hukumar Tambuwal.
Kuma muna kira ga sauran shugabannin runhuna na wannan mazaɓa ta Tambuwal Shimfiri a cikin garin Tambuwal da waje da sauran wani mazaɓin nan da a cikin garin Tambuwal Local Government da su yi koyi da irin wannan rumfa tamu. Kuna gani babu faɗa, babu faɗaɗe, 'yan kwamiti sun tsaya sun kukkulla shinkafa kwano 5, masara kwano 5, gero kwano 5. Duk wanda a ɗan jam'iyya da wanda ba ɗan jam'iyya ba, kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni, mun ce kowa ya zo ya anshi abin da an rabo ne, kuma za mu ci gaba da tabbatar da an yi wannan rabo bisa ga adalci. Don haka muna fatar Ubangiji Allah, yadda muka ɗauko waɗannan ayyuka na alkhairi, Ubangiji Allah shi wa mai girma gwamna jagora, kuma Allah shi ba shi iko ci gaba da waɗannan ayyukan alkhairi da ya ɗauko.
A yayin da yake tsokaci game da shirin rabon kayayyakin abincin na tallafi wa jama'a a garin Tambuwal, Darakta Subeb Alhaji Abba Shehu Tambuwal ya ce matakin ya dace kuma abin yabawa ne domin gwamnan ya ci gaba da nuna aniyarsa na inganta rayuwar al'umma. Daraktan kuma ya yaba da irin goyon bayan da jagora Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ke bayarwa, wanda ya bayyana a matsayin shugaba mai tausayi, wanda a koda yaushe a shirye yake ya ba da jagoranci da goyon baya don inganta rayuwar masu rauni a cikin al'umma. A wata mai kama da wannan, gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya amince da mayar da Alhaji Suleiman S. Fulani a matsayin babban sakataren ma'aikata ta jiha. Amincewar na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labarai na gwamnan jihar, Abubakar Bawa, wanda ya bayar da sanarwar a yau ga manema labarai a jihar. Sanarwar mai ɗauke da kwanan wata 17 ga watan Oktoba 2023 ta ce naɗin ya biyo bayan hukuncin da wata kotun masana'antu ta ƙasa ta yanke na saukar da jami'in da gwamnatin da ta shuɗe ta yi wa ritayar dole. Haka kuma abokai da masu fatan alheri sun fara aika sakonnin taya murna da fatan alheri.
Abin da farin ciki na guda na samu bawan Allah gan ɗan uwanmu ya samu wanga mukami. Ubangiji Allah shi kama mishi, Allah ka ba gwamna, Allah shi riƙa musu duk wanda an maƙiyansu, Ubangiji Allah shi musu kariya gare shi da shi da Alu Magatakarda Wamakko.
Saboda murna da farin ciki, ban ma san kalar abin da nake ji ba saboda murna na taya ɗan uwanmu, mahaifinmu, murnar gada mai girma gwamna ya bashi wagga dama da yake taimakon al'umma da ita. Murna ta hana ni ma in ko ci abinci.
Ina jinjina ga mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu da shi mai gida Suleiman S. Fulani na samun wannan mukami. Allah Ubangiji ya taya shi da sa Allah ya kama ya sa amfani.
Alhamdulillah, mai gidana kuma ɗana aka ba head of service kuma gwamna, jinjina ga mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko Sannan Amadu ni ya sallaman samun wannan mukamin da aka wa Sule Fulani. Allah shi kare, Allah ya sa abin da aka umfana na. Allah shi kare shi daga sharrin makiya. Allah ya tsare.
Alhamdulillah, ina farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna min aka wa mai gidanmu Alhaji Suleiman S. Fulani Head of Service. Kuma muna yi masa fatan alkhairi, muna fatan Allah ya sa jama'a su ce gara da aka yi. Allah ya sa mu wannan appointment albarka.
To, ni a sarkin yaƙin Sule S. Fulani. Waga murna ta mu ta ba sabon ba ne, ta Sokoto gaba ɗaya. Don Sule mutum na jajirtacce mai iya taimakon al'umma. Kaga al'umma sun gaci ciki kowa ya to an cika gida tip tun bai fito ba. Don haka wanga babban farin ciki na gare mu. Ubangiji Allah shi mai jagora, Allah ka taya shi riko, Allah shi kara magana lahiya da mai girma sarkin yamma, Allah ka saka alkhairi.
Da yake taya murna, MD na Ɗan Wasa Movies Sokoto, Kabiru Mai Damma Tambuwal, ya ce naɗin da aka yi wa Alhaji Suleiman ya dace sosai, musamman ganin sadaukarwarsa ga aiki, tare da yi masa fatan samun nasarar gudanar da harkokin ma'aikatar. Ƙarshen takaitattun labarin kenan tare da ni Ruth Manu daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto.